لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 9 ko ga watan 9 a watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna da cikin Suratul Ahzab. Ina jin an karanta aya ta ayan dai da za a tashi ta 63 ko, amma an karanta ayar. Sai dai to an karanta min yanzu a tilawanci zan ji daɗi sai na ɗauko daga farkonta. Yas'aluka nasu anis sa'a. Mutane na tambayan ka alƙiyama. Da jin tambayan alƙiyama akwai tambaya ta isgilanci da ta wulaƙanci da tambayan ƙaryatawa. Ƙiyama to yaushe kenan za a yi ta? Istihza'i. Qul innama ilmuha inda Allah. Ka gaya masu iliminta na wurin Allah. Kai shiru, ba sauran wata magana kuma. Da mai izgilanci, da wanda kila da gasken yake yi, da wancan wanda shi kawai yana ga abin nema ba zai yiwu ba. Duk dai sai a tarkata ku koma wajen Allah ku nemi ilimin ta can. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Ai baka sani ba ma ba kai mai tambaya. Ya yi kusa take. La'alla sa'ata takunu qariba. Inna Allah la'ana al-kafirina. Ba mushkilan ba alkiyama ne ba matsalar. In ta baki wani yana ce yaushe za a yi kiyama. Sai annabi ce mata mai kata na da Petrus. Ce gaskiya ban tana da komai ba. Ni dai kawai abin da na sani ina son Allah na son manzon Allah.
Shine abin da na tanada. To saboda haka da kaga wannan ce magana da ta bi ba lalle mai musanta a tashin alkiyama kafiri ne. Inna Allaha la'ana al-kafiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci kafirai, ya kore su a nan gidan duniyar da lahira. Rayuwarsu ta duniya rayuwa ce ta azaba, in an koma lahira a koma ashaddu wa akbar. Wa adda lahum sa'iran, an masu tanadin wuya matsatsi tsanani. Khalidina fiha abadan, kuma ma an sun shiga dawama za su yi har abada. La yajiduna waliyan wala nasiran, ba su samun wani mai taimaka musu a kusa-kusa, kusanci na jini, wala nasiran, ko wani wanda zai faɗo daga waje zai kawo musu taimako. Ranar alkiyaman nan tashin hankali ce ba ƙarama ce ba, rana ne yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, za su dinga juya fiskokinsu a wuta. Daga mutum ko kwatankwacin nan da aka yi, zane aka yi ba gaskiya ne ba, kuma dai zane ma ba son shi ake ba, amma dai ka kalla ka ga mace na tsaye haka sai dai ta juya ta ba magana, ta ɗaga hannu sama ta kwantar ƙasar nisa wa halin nari ɗin nan da aka zana. Jajawur na kewaye da ita, wani baki-baki kusa da jikinta. Maimakon wutan su ma dai sun ɗaga wannan wutan duniya ba fara ce ko ja ce, amma waccan baki irin take ba baƙar ce aka yi ba, amma ga ta nan dai hannu ya raɓe, gashi babu rayuwa babu mutuwa mai daɗi. To haka za a dinga juya fiska. Kaga yadda ya sau samu ne zan juya in kallo hagu, in kallo dama. In wuya ma nake cikinta dole zan kalli dama ko ta dama dama zan fi samun ɗan sauƙi in yi wajen. Ko gaba zai fi ɗan dama dama, ko hagu zai fi ɗan dama dama. A haka juyawan in dawo tsakiya duk babu daɗi. In haƙuri ake tinƙaho da shi, haƙurin zai ƙare. Dole sai dai kaji mutum kawai ya kwashe da kuka. Mace ta kwashe da kuka, a yi kukan kuma ka gama kukan ka nare, in ji mata masu mugunta wa 'ya'yansu. Yi kukan in ka gaji ka bari, kai ma da kanka za ka yi ka bari. Da kuma shiru. Da gwammace shiru. Ana nan wani lokaci ta zai ka ji an koma kuma gidan jiya, kukan ya fi. To ka san ko ranar nan akwai tashin hankali. Yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Wutan nan dai ka gama siffata gidan wutan nan za ka ga ba zai siffatu ba. To in ba haka mutumin da ke wuta ina cikin wannan magana ina magana. Ashe akwai wasu kusa da shi. Ko mala'iku ne suke magana da su. Amma dai wannan maganganu ne na ‘yan wuta. Za su tafi suna cewa ainihin ya laitana ina ma atana Allah. Kuma lokacin nan kusan lokaci ya wuce. Yanzu ba ku gani akwai kwatankwacin sa a duniya. A gaya maka, a gaya maka, a gaya maka ka ƙiji ran da sakamako ya bullo ko kuma ran da mai gaya maka ya mutu. Lokacin nan za ka gane na rasa masoyi. Na rasa masoyi. A wancan lokacin ba yadda za a yi wane ban in shiga haka. To wancan da dama dama kana iya zuwa ka gyara kayanka, amma na lahira ba gyara. Mu da muke a wannan zamanin ba za mu tura 'yan zamanin nan ba, sai dai mu ce ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi manzon Allah. Duk wani ɗan duniya da ka daka ta shi a yau ka ɓata, za ka yi nadama. Kullum tafiya na tafiya abun na daɗa faɗi. Wannan ya zo ce baka ga gaskiya, gata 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 gata. Wannan ya zo ce baka ba haka ba ne ba, duk wanda ya kaza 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 ne.
An rasa ma inda wai za a tallata gaskiya sai dai makabarta. Shin annabi a makabarta ya zauna kullum sai an mutu tukun zai yi mutane wa'azi? A gida can baya wa'azi? In an ji shi annabi a gida shine mai wa'azin, a makabartan shine mai wa'azin. Ba na samu wani dan iska sai a makabarta zai tashi zazzagi wanda ke so. Siyasa ta kuma har makabartan. Dai na fata mutane da za su abin shawara, an kun bi a yi fahimta na ne, an kun bari ba matsala tsakanin duk mutum. In dai kana daga wani tashi zai maka magana banza a makabarta, ka dakatar da shi. Ni ba tare da kai nake ba lokacin da muke rayu a duniya, ba dama ka zo ka yi rashin kunya a makabartan uba, a kabarin, a gaban kabarin babana. Ba zai yi min ba. Mahaifiyata ta mutu ina ji da ka dawo ka zo ka ɗauko siyasa. In ma siyasa ta malamai wa in ma yau siyasa a ɓangare guda biyu ne. Ai wani ɗan siyasa ya ce yanzu kuma malamai kuma 'yan siyasa ne. Ko haka mun ce sai kuma 'yan siyasa ne, yanzu kuma karɓe ga ilimi ga siyasa. Mu yanzu ba abin da ya rage gare mu, mu koma gefe mu ce ko zaɓa mana wanda za mu bi. Ya faɗi magana cikin nan magana ce ta a'a, kana da iko da siyasa amma baka da iko akan ubana, baka da iko akan uwata. Ban san da kai ba, ban san daga ina ka bullo ba. Wanda muka rayu da su ɗin nan, wanda muka tafi har muka koma ga Allah muna raye tare da su, abin da suka tsara shi za a yi. Kun san kila ko ba ku sani ba, ku sani daga malami fa ba zai faje ba a yanzu ice zai muku faɗa a makabarta ijawa kansa, banda zagi ma ba daidai ba, tunda malami yana da mabiya, wancan din yana da mabiya. Faɗa sa'a ne, sa'a ne faɗa. Wani tashin farko in ya tashi zai aika mutum da hannu ɗaya zai aika wani lahira. To ka kuwa laifin waye? Laifin masu gawa. Kuma ina sake tabbatar muku ba fa zai yiwu ba in kuna tunanin haka za ce mutum ba zai zo sallar gawa ba sai ya yi dambe. Kare haka Abbas da dare ba za a kira sunan shi ba yau, tsohon sunan ba wanda ya san shi sai ni kadai. Tadribu tare ta can, wannan tare ta nan, sannan a ce ina malam ya shigo yi sallah, ina Abdurrahman ya shigo yi sallah. Kowanne an hana, ana a ga malam wani ma, ana a'a to malam wani, a ga malam wani ba. A'a, ba haka muke ba. Sallar juma'a ta fi sallar gawa. Salloli biyar ɗin nan sun fi sallar gawa. An maka sallan gawa, dabbobi suka cinye ka, in kai dan aljanna ne, aljanna za ka. Idan mahaifinku ya bar wasiya, falillahi alhamdu. In ku bai ba bar wasiya ba, ko kuka zanna kuka yanke ce to ba ma san da Allah, sauran malamai kowa ya yi haƙuri. Ba akan nasiha za ta ƙunshi abu biyu, za ta ƙunshi alheri, za ta ƙunshi sharri. In ma nasiha ne, to muna son mu ji ta inda muke jin ta kullum. Saboda kan haka, amma in ba haka ba, to shikenan abin da zai biyo baya, don ana ce ka zo ka sallar gawa ne, ka zo ka sallar gawa ne, za a daina zuwa. Ya aka mun gaya muka ce a'a, ni ba na fi ƙarfin zo a ce mutunci na. Dan karatun da na yi, duk karatun da na yi, abin da yake nuna min aya ce, kada karramna bani adama. Karramna, an karrama dan adam. Amma na ce to wane zai yi, a'a wane zai yi, a'a wane zai yi, to shikenan, to tun da kayi sallah wannan shi kuma kai kuma faɗi naka, kai ma dan siyasa me kake tafi da shi, kai ma faɗi naka, kai ma wancan dan siyasa, kai ma faɗi naka. Akan gawar ku za ku bari a dinga yin irin wannan? Allah ya ji kan Alhaji Bature ya fara sunanta wannan sunna. Alhaji Bature me yaso Alhaji Salihu ko? Eh. In ya tashi dama kafin kowa ya tashi, jama'a ku yi haƙuri. Ina da ‘yan uwa iri-iri wanda sun zo wurare daban-daban. To kuma sai a waye gari kila ra'ayi ba iri ɗaya ba. To mu dai wanda duk ya zo wannan janaza mun Gode, Allah ya ba ku ladan da kuka zo kuka taya mu alhini, Allah ya ba ku ladan mu da za ku samu ta kanmu. Na biyu, ka danga wani mutum a gidana, ni ma daga nan kasuwa zan tafi neman kuɗi. Sannan kuma wane zo faɗi abin da za ka faɗi ka tafi. A tafi. Ba za a ce a samu bayan an yi an gama wasu su tashi, mu ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ba. Janazan ma ta koma siyasa. Demokuraɗiyyar ha a janaza. Alƙiyama gaskiya ce jama'a. Kafinta Allah da gaske ne. Akwai Allah mahaliccinmu. Kuma Annabi Muhammadu da gaske ne. Allah ya aiko shi. Dalilai sun fi dubu. Mu'jizozi ne ma suka fi dubu. Idan an mutu ba a shakkan mutuwa, tashi ake shakka. To in an mutu za a tashi tabbas. To ya za mu yi wasa da wannan abu? Ko da an waye gari mutane ko masu abin nan kowa ya koma gefe, wannan ya koma gefe, a ban leburori, ƴaƴan leburori akan janazar. Har fa za ka ga yadda ake roƙon mutane. Da Allah na bakin ƙofan can kuma matsa kusa za a yi du'a'i, kuma ku matsa kusa, kuma ku matsa. Gawar an batta yadda ka san dai an zo binne mushe. Sai dai in tana da kuɗi. Akwai gawa mai kuɗi. Ai siyasa da ita. Mutum ya sa a yi sallar sannan ya ɗauka ya tura a gidan duniya. Shi ne duk wata ɗawainiya, abin da yake nuna duk wata ɗawainiya na wannan bawan Allah shekara sa 20 a kwance, amma ni nake ɗaukar nauyinsa, yanzu ya riga ya mutu. Nan dai ina godiya waɗanda suka zo suka taya ni, jeje suka taya guna, ina godiya. Saboda kana daga nan kuma hanyar sadaka ta ɓalle. Sai kaga an fara rikici tsakanin malam da iyalan gidan mamaci. Wanda zai zo ta'aziyya sai ya biyo ta hannunsa. In ya zo ta'aziyya kuma ya ɗauki wani abu ba iyalansa na shi ma malam ɗin je su zame shi. Ya ce mu za mu dinga sadaka ba Allah da rai mai tunani da Imrul Qais fi shi. Imrul Qais fa lokacin da aka kashe wai a yaƙi, ina ɗan dabansa, musulunci bai zo ba. Aka tarkata duk ko rabu da sauran abin nan, aka zo za a zama ya sulhu. Aka yi sulhu, aka zauna a sulhu kwana 3 bai kalle su ba gari. Nan nan ya fito zauna cikin alkyabba. Kada ɗan sarki ne. Aka ce to yanzu ya faɗi kuɗin da yake so a ba da. Yaƙin nan ya mutu don ya rantse sai an yi faɗa. Ya fashe da kuka. Yi kuka ya ƙare tukuna, sannan ce shi ne zai zauna a duniya ya ci gaba da cin jinin baban shi. Me amfanin baban ka ya mutu a baka kuɗi ka ci gaba da cin kuɗi? Shi zai sai da jinin babansa. To ka san ko ta nan ne ba sauƙi, faɗa sai an yi. Aka ce to za a ɗauko sarki kaza da sarki kaza da sarki kaza waɗanda suka taru suka yi wa babansa ta ƙofar rago suka kashe shi, ga su a kashe su. Yace wallahi gaba ɗaya ƙabilan ba su kai takalmin baban shi ba. Wannan ƙabila sai ya gabata. Ba su kai takalmin baban shi ba. Kai an yi yaya. An yi yaya. Mutum ya zo yana talla gawar babanku, in ya sayar ɗan kaɗan ya jeho muku ɗan kaɗan, ya zo ɗan kaɗan ya jeho muku ɗan kaɗan. Ai, kabisa wulayi. Kuma gaskiya daga yau ne ina ba ku shawara da wannan, ni dai zan cire hannuna kwata-kwata, ba komai ne ba. Amma a ce in za ka je kai sallar janaza sai an rirriƙe mutane sannan za ka shiga kai musu sallah. To in an gama sallah to shikenan wane kaza, wane kaza. To tun da wane ina nan ku kai shi a yi masa sallah. Ni bai kuke nema a gare ni du'a'i. Zan yi masa du'a'i tsakani da Allah. Ni na san yadda muka zauna da shi a rayuwa. Kuma na san wannan abun Allah zai kalla, Ya yi mana abin da zai ba wannan na hargidan jama'a shi Allah ke kallo ba, yana kallo abin da ke zuciya ne. Haka nan gawan ku Allah ya ji kanta, je ku binne ta, ni kuma ni da dan uwana na rasa dan uwana. A da ana cewa ana son soyayyar ɗa, soyayyar aboki. Idan abokin ka ya mutu wanda kake so, sai ka ɗauki soyayyan ka mai da ita kan 'ya'yan shi. To 'ya'yan ba sa ƙaunar ka. A duniya ma matansa ba sa ƙaunar ka, ‘ya'yansa ba sa ƙaunar ka. A duk inda suka zauna suna cewa kai ka ɓata babansu, da ka baka bari babansu ya ba su kuɗi ba. To da kanan kai ne babban abokin gaban su, ina za ka je ka sa soyayya? A babu? To wannan abubuwa dai ku sani, mu mun kawo gargaran da dole ne mu faɗi muku gaskiya. Kuma abubuwan haka suke tafiya, ba wai ba Allah ne ba. Inda ba Allah sai in sanar kai ya gajiya lafiya, Allah gani ina son ka, kai amma fa kana burge ni a zuciya ka gitta ni ma in gitta ce mugu wawa ka ji yadda nake yabon shi yadda ya ɗauka. A'a, ba wannan abun ba, mun wuce wannan. In ma ku kuna cikin yayinsa, ni dai wallahi ba na yayinsa. Ba zai ban zauna ina maka magana faran faran da ni da kai ina son ka ina maka za bayan ido na an zage ka. A'a, ba haka. Lokaci ya yi, in ma da can mun ɗan taɓa, to yanzu muna neman Allah gafara. Dole za mu yi taubatun nasuhu. In ba na yi da kai, ba na yi da kai. Ka tafi kai ta cewa ban iya zama da mutane ba, wannan ya rage ka. Abu ne ya hana mu, addini ne muka ce, ina son ka batsan ka kai musulmi ne, shikenan kawai. Amma harkokinka ka ja ka tafi. Kai harkokinka yi harkoki ne. Inda zan mutu a ce yanzu ina zan mutu yanzu na je na miƙe na mutu, ai ba za ku bar gawa ta sai bayan isha ba. Oh, sauran lokaci. Akwai gwanayen wanka. Za su yi wanka. Ni gawata ba na iya jin zan kai za ka iyali na sai mata wanka ba za su iya ba. Tabbas. Take kawai a wuce ga ruwa nan ga menene ku wanke ku yi mata sallah. Me isa ba za a bari sai gobe na ne za a bari sai gobe? Ido ai inda kake. In kana da kasuwa ma kana cikin jama'a mutanen ka iya zama ka wurin da ido ai. Ranar can ita ce matsala wanda za mu je mu taras. Dole mu tsaya mata mu ba a kai mata sai dai gaskiya. Duk abin da aka je a wannan ranar ba gaskiya a ciki, abun nan rushewa zai. Ba shi da amfanin komai sai abin da aka yi shi don Allah. Suna cewa lokacin gashi ba a cikin wuta, gashi cikin azaba, magana kawai da ke ya laita na a Allah. Ina ma maganan Allah muka bi. Duk wata duniya, duk wata wayewa, duk wata fasaha ta banza mun tarkata mun batta mun bi Allah mun bi Alƙur'ani. Wa ta'anar rasula mun bi manzon Allah. Wa qalu ainihin suna cewa rabbana inna ata'ana sadatana. Daga nan magana ta bayan sun gama wannan a tsakaninsu. Shin Allah ne zai neme su ko su ne suka koma suka nemi Allah, tunda in Allah duk inda kai za ka yi magana da shi. Suna rabbana inna atana sadatana, mun bi shugabanni. Allah ya tsara shugabanni suka ce a'a ba haka za a yi ba, shi kenan muka bi su. Ba mu ma tsaya mun karanta meye ma Allah ya ce ba, ga Qur'anin tare da kai baka tsaya kai masa karatun fahimta ba. Sai Qur'ani sai ran sai a Ramadana. Wannan karatun Qur'ani ne. A Ramadana kawai sahabbai suka dinga karatun Qur'ani. Mun ji ana ba da labari akwai karatun Ramadana mai yawa, yawan sauka, yawan kaza, yawan kaza. Ba ana lissafin me ko ka fahimta ba, har za ka ji tare da ce to ai kaza, to ya za ka yi tun da kai kana jahili? Ka taɓa ganin an ɗora gwamna an ce ga wani zai nuna masa yadda zai gudanar da gwamnati? Wannan ya yi nisa duk gaba ɗaya gwamnoni ku huta. Ka taɓa ganin ana nuna wa likita ga yadda zai magani? Nan kan na san kun sani.
Yanzu misalin ga kaddara ga likita consultants akan ƙwaƙwalwa ko akan kai, shikenan sai ya ce masa kaza kaza, yana ce masa na rabu da shi kaza ika ba ta kai kaza ika ba ta kai. Sai dai in ci da addini. In na tashi masa in musu sharri in ce musu Allah ne ya faɗi. In ba ku bi magana nan na ba kun kafirta. Amma kai ka san likita ya nunka ne, ya nunka ne a inda yi likitancinsa. Junansu ma daban-daban ne. Wannan na ido ne, wannan na makogoro ne, ba su zama ɗaya. Ko da mu muna iya haɗawa, wannan ya karanto larabci, wancan ya karanto jarida, wancan ya karanto kaza, in suka damu a gari mu duk malamai ne. Duk malamai ne. Dai suna iya larabci. Sai rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana, da manya-manyan shugabanninmu, fa adallu nasabila, suka ɓatar da mu daga kan hanya. Sun faɗi gaskiya a inda faɗi ta bai da amfani. A yanzu ne a duniya za ka rabu da suka ce Allah shekaru na 60 70 yanzu da kaza, to mun yi abin da muka yi, Allah yanzu na dawo. Na gane gaskiya rayuwar ta tafi a wofi wacce ka bani, amma Allah da wannan ɗan kaɗan ɗin da na rage in biyo ka. Tuntune ce ya biyo ni. Ta wancan magana da mutumin Fudailu. Mai mutumin Fudailu. Yazo yana cewa ce ina cewa shekararsa 60 ce inna lillahi wa inna ilaihi, ka zo kan hanya, ka zo iyaka. Na zo iyaka ce ka zo iyaka. Ka ƙara rayuwa ka banza. Ice to yanzu ya za a yi ce to da yadda za a yi wannan ɗan abin da ya rage ka ƙarasa a kai. Amma ka mutu a gulmace-gulmacen nan naka. Da ya iya gaya baba, wa'annan su koma yu, wancan su koma can su koma su. Mutane a duniya bahaushe da kasan shi bautan Allah sai ji ana rigima. Shi ne bautan Allah bahaushe. Su wanda sun ce kaza, su wanda sun ce kaza, ce walla wadaran kai da kaji su ma Allah wadaran ka. Ina ruwanka da su? Nan bautan Allah muke ba bautan mutum muke. Kuma Allah hayyul la ya mutu. Annabi ya mutu gaban sahabbai ba su ja ta ba, jaruman cikin su suka ce mu danna aiki. Annabi Muhammadu dama ga matsayinsa Qur'ani innaka mayyitun fa innahum la fa innahum mayyitun. Ba an gama wannan. Ba a taba wani annabi da ya dawo ba saboda kana Allah ji kanka ya Rasulullahi. Allah yi da nufi, Allah ya saka maka duk abin da ke muna shaida, duk abin da kake wa ake wa al'umma annabi kai mana. Daga gai Allah ya sauke ka lafiya. Allah ya kai ka inda ainihin inda ya cancance ka. Don ko roƙo za mu yi maka Allah ya fi mu sanin inda ka dace. Mun kuma ya rage mana aikin ne da ko da aka taso shi za a danna. Wanda suka kai kunya suka amo sabuwa ko a roron wake ne majamu'a majamu'a. Wanda suna tsakiya su ƙarasa, wanda sun kusa su ƙarasa, wanda suka samu ‘ya'ya su biyo su. Haka duniya take. Daga nan muna da muna ta sai wani ya mutu, shi ma wani ya mutu abin da za mu yi masa kenan. Tarawa masallaci muke, kuma ba za mu daina tara masa ba sai ran da muka koma lahira. Saboda haka nan ga ce wa rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Rabbana atihim ta'ifain. Su mabiya kenan. Wanda aka ɗauke hankalinsu aka ja su da fasaha ko da balaga ko da nahawu ko da menene ko da tarihin duniya ko da wane ne ko da kwali, duk wanda aka ja su da wannan mai kwali gari. Rabbana atihim da'ifaini min al'azab. Wa'annan da suka ja mu ɗin nan suka sabunta addinin nan suka ce ku zo mu bi shi haka yake. To za su ce ya Allah ka ninka musu azaba. Yanzu dai mun tabbatar azabtar da mu azabtar da mu za a yi. Kuma ba abin da zai hana azabtar da mu sai wani ikon Allah. Kuma labari bai zo mana ba daga Allah za a fitar da mu. To yanzu abin da muke nema Allah a yi mana arzikin a ninka musu azaba. Yanzu muna cikin wahala. To muna son ka bambance mu.
Mu ɓadda mu aka yi Allah. Su ko can su suka ɓatar da mu, sun ɓatta kansu suka ɓatar da mu, saboda haka nan ya Allah ka ninka musu. Shine roƙon da muke, ba magana a fidda mu daga wuta ba. Atihim du'ifaini min al'azabi wa la'anhum la'anan kabira. Kai musu kora, kora mai girma. Ko kora kala kala ce. Ila an duniya ne, akwai da za a duniya ne an kore ka, amma dai abin da ake buƙata a zo ko da kanka. Imma a zo da kai a ɗaure lafiya lafiya, wa imma ba a samu ba, an shiga wata kwana aka tarar ka mutu, a gutsuro kan a kawo. Ko ba kai ka kashe shi ba, in dai ka gan shi a mace to ka yanko kanka kawo, kana da kaza. Wannan su ne ayoyi guda shida ko? Kun tafi da nisa. Ai yastakhbiruka nasu an sa'ati istijalan laha. Mutane suna neman labarinka daga tashin alkiyama don a gaggauto ta. Wa ba'dhum takdhiban, wasu kuma ƙaryatawa suka yi liwqiha, wa ta'jizan li dhi ko lillazi akhbara biha, da neman ƙure wanda ya ba da labarin tashin alkiyama. Na farko so dai yaushe za a yi na yan ina ruwan yan gaggawa. So kawai an yi magana ga azaba can a jahannama, ga aljanna can a gidan aljanna, sai wato a tada ita magani mu a tada ita kawai mu da Allah ka kawo ta. A fitta anni salama, ba a yi wa Allah gaggawa. Shi ma annabi jakada ne, ya ce da kaza da kaza, ba aikin ba a hannunsa yake ba. Ko a irin mu'amalolin mu na duniya, in kace kaza kace to yaushe ne, to ai ya kamata a fara, to ai ya kamata, to ai man me muke, sai an baka umarni tukun. Shi kuma wanda aka ɗora bai da fasaha irin ta annabi Muhammad. Kai yasa ko a cikin mutane za ka je na kai bai da kamata ba ka dace da annabi, ka kare ka'idoji da yawa banda ka'idojin da ke wajen Allah. Tunda duk abin da aka ce ai kaza ai kaza, mutane suka haɗa da wannan ma za ka ce a haɗa da shi. Ba ka dace cikin mutane ba. Ana aiki a cikin aikin nan, cikin wannan kuma to ake zaɓen abokan aiki. Akwai ɗan gaggawa, ɗan gaggawa halaka ku zai. Duk inda za ka kusa ɗan gaggawa gaba. Ba gani ko a sabon manzon Allah riƙe ake yan gaggawa. Yan a mutu a mutu duk riƙe su ake. In ka ga an sake su gaba ɗaya sai abin da suke so ta gama ɓaci. Ka duba ɗan uwan Umar ɗan Khattab zai fita yaƙi, yake cewa ko wanda hankali da wani. Kada ka ba shugabanci. In ka ba shi shugabanci halaka jama'a zai. Gashi ɗan uwan shi ne. Kuma a lokacin yayin shugabancin ake, neman shugabancin ake, sai naka naka za ka sa shugabanci. In abu ya ɓaci ya ɓaci ya ɓaci kawai sai dai ka ce wa ƙanin kan shi ba. Eh, maimakon ƙani a dawo da shi gida, na su ba ka su ba. Ta inda wurin nan mutuwa za a yi to a ce ƙanin ka ya fara mutuwa. Haka ake cin ƙaho. Ka dubi annabi lokacin da shirya yake dubba masoyansa ya shirya ba. Farko aka ce ake waye ne na mamanta ma da yaƙin mota. Jafar. Kanin a ba shi ne suka yi faɗa da Jafar ɗin ba. Zaidu ne ko? Zaidu ne farko eh. Ba a suka yi faɗa da shi Jafar ɗin ba na cewa ya nan matsayin yan na kanin annabi za a gabatar da wannan kafin. An fasa mutuwa za a ke baƙin ciki don me za a gabatar da shi akan wannan. Aka ce a'a ka fa san shi wurin annabi, shi fa kaza ɗin annabi ne, shi fa kaza ɗin annabi ne. Zaid ibn Harisa. Zaid ibn Harisa aka gabatar don annabi na ji da shi. Su ma su suka yi suna hibbu Rasulillahi, ɗansa Ibnu hibbi Rasulillahi. Ya gama kuntume kuntumensa ya gaji ya saki, aka je haba. Karawan farko sai ga Zaidu agawa. Kan murna ta isa, yanzu ga lamari ya zo kanka. Da ya tashi saboda kada ya samu ma abin da bai kai ba. Farko dai dokinsa ya ɗaga, anna suka kalla ya kashe doki. Doki ne za ku kuna son kawo doki na to doki na riga tafiya lahira. A koma ruwa. Aka yi faɗan da aka yanke masa hannu wannan mai tutar.
Ya dawo aka yanke wancan hannu mai tuta, ya dawo ya haɗa dungulmi ya riƙe tutar. Ana ta artabu, dawaki na ta karafkiya. Wani hanyar da babu ya zo ta bayan sai sa masa mashi a baya. Sannan ya kife da mashi. Kamar ya ɓoye fuskansa ne. Kada a ga ya faɗi da tutar annabi. Su Rawaha suka taso, Abdullahi ibn Rawaha suka taso suka karɓa. To haka musulunci yake. Ba gaggawa, yan gaggawa duka kokoyi su ake. Ya kokoyi su in ta kwashi ne kawai sai turo soji. Istijalan laha. Wayannan ko ba'aduhum takdhiban ne, ba su yadda da tashin alƙiyaman ne ba. So suke suna tambaya annabi ne, tambayar da za a ƙure shi. Liwuqiha wa ta'jizan lillazi akhbar biha. Don ƙure wanda gajiyar da wanda ibada labarin tashin alƙiyama. Qul lahum innama ilmuha inda Allah. Shikenan kawai. Ka ce musu ilimin tana wurin Allah, ka je ku tambayi Allah. La ya'lamuha illa Allah. Falaysa li wala li ghairi biha ilmun. Falaysa li ilmun biha. Ba ni da saninta wala li ghairi ilmun biha. Wa ma'a dhalika fala yastabti'uha. Duk da haka kada su jinkirtar da ita kuma kar su gaggauto da ita. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qarib. Bai baka qariban baka sani ba kiyaman na kira da take da kai. Amma ban sani ba. Wa mujarradu maji'u sa'ati qurban wa bu'dan laysa tahtahu natija wala fa'ida. Tsuran wai zuwan alkiyama. To wacce fa'ida ce alkiyama in ta zo ya zuwa gare mu? Ba fa'ida, fa'idan makon da ma muna ɗan nan muna ɗan garawa. Shi Allah ya sake kawo mu wannan Ramadanin muna ɓantara, muna ɓantara, ragwanci na sa sai a guce, ana cikin ɓantara ragwanci sai sa sai kaga an sutale an koma an yi ragon. Sai da Allah lokaci bai yi ba. Je yanzu ba ni nake tafsiri nan. Maimakon in ga masoya yara ko manya sun fito sun ce a'a tashi ka karasa. Muna son ka zo ka yi tafsiri ne kawai. Eh, Allah ba shi tafsirin ka mace. Na zo na fara muku da bal na fara ina tsaye ina abu na ce to ya isa ka. Mun san ba za ka iya ba. Don yanzu ba ku san ko zan iya ba ko ba zan iya ba. Kila kwanciya ta da na ji na ga ya kai kai dan uwana tafi ka je kai. Shi ko da yafi ni. Shi ma ya taso. Amma da kun taso kuna ce dan Allah ka dan taso ko ɗan kaɗan mun rage maka yi aya biyu. Ko Ibrahim bai ce ba yadda ba shi. In taso tun da nan. In lallaba. Ina kafintoci. Sai ku zo ku koyi wata ta yaron ba nan ku kafa ɗaya nan ku dawo da ce maganin masu sai sun yi hannu waje to kana kallon keji ne. Sai na za ka yaro da ni. Muku ina yi ina so mai ce to da kuwa shi ya ɗan huta ya ɗan so ne dawo ga ayan ga inda ake. Ciki kamata. Duk karatun da aka yi manta gani kuke yanzu kaman wasa nake kawo. Ko kankani ba wasa kun manta da wani wanda ya zo zai masa fatawa ta da shi shameme. Yace saduwa ne ya jiki ya ce da sauƙi. Yace to na zo tambaya ne. Sai kai ka zo tambaya ba ka gani da nake ban da lafiya. Da ai dama rashin lafiyar ta kace yasa na gaggauta na zo da don ina zaton wannan ciwon mutuwa za ka yi. Kaga ko in ka mutu baka bani amsan ba. Ni zan fi kowa ji. Sai ce to tashe ni. Ji kuke kawai. Idan ce muku karatun nan jinsa kuke ba kwa sa shi a zuci da za a yi aiki. Don akwai wanda baka da lafiya ma an ka gaishe za ka wani. Akwai ga suna a ce baka da lafiya ka koma za ka zauna wani ma kirari ka miƙe. Miƙe kawai.
Habawa ne ba san ka da kaza ba, baka taɓa yin kaza ba, wane mutum, wane mutum, sai ga mutum ya miƙe. Ƙarshe sai ka ga nan ya yi abin da ba a taɓa sanin zai iya ba ba, zai iya ba ba. Don nan ba shi kaɗai ne ke tafiya ba. Ya ce to tashe ni idan laɓa ya dafa shi. Sannan ya tsaya ya numfasa ya huta. Ya ce to kaza shi ya yi kaza, kaza shi ya kaza. Kila ko da ɗan littafi ma ɗauko wancan littafin ɗin akwai kaza a ciki, wannan ma akwai kaza a ciki. Daga nan ka bi kaza, ka bi kaza, ce to Allah ya saka mana na gode. Wa Allah, Allah ya saka ma. Ya ce to mai da ni inda nake kwanci. Kaga ba zuwa ake a taro a wurinsa ba. Ta bakin abokan da ce zai ce kai ba Afirka ma kace sai kashe ka. Kuma son kai ke tsakani da Allah. Kowa zai yi maka hannu. Lafiya lafiya, ya jiki ya jiki. To ka ga wancan ya jiki, to yanzu za ka ce masa? Duk inda aka gani ike in fa bai tambaye ka lafiyar ka ba, kaman kana haƙe da shi. In yi ciwo ba ka duba ni ba. Ko da ke akwai masu yin haka ko? Na ga wani mutum a masallaci na yana bibiyan duk wanda bai je asibiti ya dubo shi waje ban yi rashin lafiya ba ka je ka dubo ni ba. Shi kuma kashi bai iya mu'amala ba. Me abin nan? Ya ce to mai dani ya koma ya kwanta. Yana kwanciya iyalai suka dawo. Tunda wannan ya zo dole an fita. Bai kai ƙofa aka fashe da kuka ya mutu. Ya ce to kaga irinta da na bari ya mutu ba. Amma wasu na yi nan da ba su daina zagin sa zuciya wace ka gani ba su ba to gashi nan ka kashe shi. Tambaya ce za ta kashe shi? Ko ka taimake shi ya samu abin da zai ƙara? Ka san irin ladan fatawan da yi da Allah zai bashi a wannan ladan duk? Wanda ba a son gani mai dubiya. Wannan ɓata ma lokaci ne. Amma abun ka ya gurzo ka daga inda ya gurzo ka za a gano inda gaske ne. Amma ba za ka zo ka ce mutum magenka ta sauka ta aihu, to ina nan da magenka? A'a, magana ta faru da gaske ne. Gashi gashi gashi. In za a iya zuwa a tashi, in abin da ba za a iya zuwa ba sai dai a yi hawaye a ce to Allah ya ji kan wani, ba zan iya tashi ba, in na tashi faɗuwa zan yi. Shi ne tirini ɗin da ake baku dare da rana, shekara da shekaru. Karanci ka sabge duk shekarun da suka wuce ba a bayan mu, shekara 20 da shekara mu nawa da zuwa rabu 20 da ai san ta rubuta gida baya. A to ai wannan ba wannan ne ba. Can ƙarshe ka goki ba maimakon ka ce ban sani ba, ka kama kakare kakare ka faɗi kuma warwas. Shekarar da in ka santa shekara nawa kenan, cap da cap wurin ilimin kenan. To ni ma ban sani ba. Wa innaman natijatu, me yake da suna, mujarradin kawai labarin alkiyama, mujarradu maji'u sa'a, tsuran zuwan tashin alkiyama bai da wata fa'ida gare mu. Qurban yanzu yanzu ko a bari sai baɗi, laisa tahtaha natijatu wala fa'ida. In yanzu ta zo, to in sai da gaba ta zo, duk da iya ce za ta zo. Kawai me kake riƙe da shi wanda za ka kai wa Allah? Ma za ka kaddamta lidinillahi. A Ramadanan nan mai ka gabatar wa Allah? Ka dubo tsakanin naka ne, a'a na wani ka dafa ya ƙarasa inda zai je. Kada ka duba wance wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, kai kuma menene naka kaci? A jama'a bai yi ba. Bai yi ba wannan. Wa innaman natijatu fa'ida wal khasara wal ribhu was shaqawatu was sa'adatu. Nan ne ake sanin fa'ida ko rashin fa'ida. Hal yastahiqqu al-'abdu al-'adaba aw yastahiqqu thawaba? Wannan shine fa'ida. Idan alƙiyaman nan ta zo, lada mutum zai samu ko kuwa a wahala zai samu? Wannan shine magana. Da dama ga abu ba a kallon wurin amfani sai a kalli mara amfani. Allah ya kai mu tashi alƙiyama to sai me samu za ka yi ko rashi za ka shine matsalan ai.
In ka za ka samu ne kaga Allah ya kai mu. In ko wahala za ka ce kai to Allah ya sauƙaƙe, bari in gyara. Fa hadhihi sa'ukhbirukum biha, wannan zan ba ku labarin ta. Wannan zan ba ku labarin fa'idan alkiyama da rashin ainihin fa'idanta. Wa asifu lakum mustahaqqaha, zan siffata muku wanda ya cancance ta. Fa wasfu muttahiqqil azabi wa wasfu azabi, siffan wanda ya cancanci azaba. Yau muna nawa ga wata? Tara. Har da kai ma tara. Tara ku da yake wata azumi na ƙirga tara. To kaga me sauka 60 ina da nawa? 18 ko? Ka yanke ɗan gaba kaɗan. 18. Ta yi to tara 18 tunda biyu kwana guda ya rage. To kaga wanda zai yi sauka 60 yana sauka 19. Ka kuma za sun bakka baya. Ina tausaya ma saduwarka da Allah, ka je ka dakata ‘yan pamphlet, ‘yan wa'azi, ‘yan kaza. A ce baka ce a ai to ai irin karatu da ai ya fita hankali, ai ya fita, ka gaya mana yadda wa'ancan da suke. Ko kana nufin mu ma irin ka ne masu cewa sauka Usmanu dan Affan kuskure ne? Shin duk inda za a yi karatu na tadabburi ne? Akwai karatu zallan abin da ake nuna, inda harshen ka ya taɓa wurin kawai shikenan gashi nan ka kai martaban da eh lalle an yadda zaka irin wannan harshen ka na taɓa wurin, na taɓa wurin kawai kana tafiya wannan haka yake. Ka gana bukatan ka za ka yi 60, in ba 60 ka haɗa, ko da ke na san kuna yi da rana, kila kuna haɗa ko sauka da daddare ko sauka da rana. Amma dai wanda yake wannan ai yanzu yana da 19 ne. Haka kawai a banza kuke zuwa kuna ta karanta wa 'ya'ya, a duk da dai ba iyaye ne ba, nan iyaye ne, iyayen su duk karatun da ake waye da su ba. Wannan ya yi sauka nawa, dubu nawa? Menene 18? Me 18? Dubu? 18,000. Kai ustazu, kai a 18,000 da ɗari mawa da wani abu da ɗaruruwa kai. Shi ne muke yanke muna da mayankan a wancan lokacin. Mutuwa ya yi irin wata suma ya farfaɗo. Ka gani ba ni da dangi kuma ban yi ba. Da a ce na yi, da a ce na yi, ɗazo wani mutum da ya shigo ya zo ya same da ya kama kuwa, na ce masa abawa ne kai yanzu na kada kada kaza kaza ba ta yi. Dan na ce masa ce ji haka da mutuwa na yanzu Allah zai kai ni aljanna. Na wurin da kaga sauka ta ko 1,000, wallahi babu 1,000. Don babu nema ba ma sai na rantsa ba, ba na shakka ba da 1,000 a jirgin sauka 1,000. Na ɗauko daga Fatiha in zo Bakara. In zo mu kai Fatiha sai Bakara ta yi kusa. Fatiha zuwa Nasi. Ba ni da Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi guda 1,000. Wanda ina da su tabbas ban da su. Da zai ce kai haƙuri ba sa abu ba sa yalla ba zai min azaba ba. In duba ka gani fa kaza na yi. Na yi saukan Ƙur'ani 1,000. In an magana yi kake zube. Yanzu an taɓa samun mai kuɗi da bai san adadin kuɗin shi ba. Ko yaya ina da adadi a jirgi, ina da kamfani kaza, kamfani kaza, kamfani kaza. Ko shi wannan ɗan duniyan nan da kuke da shi ni ban iya sunan shi ba. Kada kuma wani karanta min ba na ce ka karanta da ni ne sunan shi. Ni ban iya ba ko ba na neman iya. Ko shi ya san adadin kuɗinsa. Ba ya aka san cewa ya fi wani kuɗi. Ba sai da aka ƙirga ba. Shi ne na kaza a kuɗi. Amma addini ba ka yadda kai ka zama kai ne na kaza ba. Lokacin da muka ce to kun ga mu dinga sallah, wani yaro na yi mamaki. Ina kallon shi inda kirge nake a ce Allah ya bani in ƙirga mutanen kirki a duniya, wallahi malam zan sa shi. To ba a bani ba tukuna balle. Yi zai sai kwanda da Allah bai baka ba ma ba.
Na ce ne kun ga yanzu misalin ranko ake fa, ba fa wani abu na kawo ba, rankon sallah ne muka ce mun bar salloli da dama ba mu yi su ba. Malamai sun kasu kashi biyu, wasu sun ce mu dinga yawan nafila zai wadatar, wasu suka ce a'a a rama ya fi. To shikenan wa'anda mu'uzamin wanda suka ɗauki nafila ta wadatar, in ka bibiya yanzu za ka tarar ɗin iska ne a malamai ma. Ɗan duniya ne, duniyarsa kurun ita sa a gaba, ba za a ce ai yawan nafilin da muke sun isa ba. Kuma na ga zai wahala a cikin nan masallacin baya kirgawa a ce i faɗa maka nafilar da ita shekara. Sallah za mu yi ƙirga yanzu. Duk kullum muna da guda biyar ko? Guda biyar sau 30, 150. Ai sun ƙi lissafin da kwasan lissafin ya yi shi. 150 shi ne wata ɗaya ko? To 150 sau 12, 1,800. To yanzu 1,800, kaga wannan tafarilla ce dole ka sani. To yanzu nafilar ka nawa? Kai ka faɗi da ɗan zafi zafi. Nafilar ka nawa ka yi ta shekara? Ka ƙirgo kana da tabbas. Ka ƙirga tukuna ma ka ma taɓa zama ka ce za ka ƙirga? Ka fara ƙirga ya ɓatar? Ka ce ka dage ka je yau na yi kaza da lasar, na yi kaza da azahar, na yi kaza da kaza, isha ta na samu kaza, da daddare na samu kaza, in an haɗa ƙwaya kaza kenan, wancan makaran na samu kaza. Ka iya kawo na wata guda kullum kana kirgawa. Malam Ibrahim. Eh to mafi kyau ka je ni ban san ana kirgawa ba. A to baka san ana kirgawa ce maka, amma kana ƙirga kuɗin ka wai ku. A to mutum ƙirga tunda duk abin da ake ba ƙirga ba a kirki. Wai ka san gidan yau min kwana sai ce to ai an yi haka an girya. Aje ka cika ba haushi. Mai bari ga wannan ƙarshe. Kaga je ka cika ba haushi. Cewar in an ƙirga an yi riya, ai ko sadaka ce. A kawo bokiti. Ko? A kai muna da yawa nan masu kyauta ne, a fafe durom a aje a can, a aje durom a can, mata a aje wasu durom, a ga abin da za a tara. Malam ba abin da za a gani yadda na rashi. 15 har yanzu ana sa 15. Ko yanzu ko ka ba yaro ₦5 zai ce maka baya so. Ya gaskiya an rasa yadda za a yi da ita. Tun shi ya iya ƙirga kuɗinsa amma maganan addininsa in ya ƙirga an yi riya. Mukan faɗi imo imo Hausawa, Yarabawa suna ba da kuɗi, suna yin kaza a wurin addini. To ai su yanka musu ake. Au sun kai imanin a yanka musu su cika? Kai kuma baka kai imanin a yanka maka ka cika ba? To ai su ba Allah irgawa ake, idan baka bayar ba sai a soke sunanka daga ciki. To me amfanin ka ba za a soke sunanka ba? Me amfanin ka addinin musulunci? Ma za kaddamta lidini lahi, duk wanda bai amfanar da addini iyakacinsa ci. Wallahi ma na abun tausayi da gare ka. Iyakacin ka ci ka yi aure. To baka je zuwa lahiya ce ya aka yi haƙƙan je kai aure, ka san Allah ya halatta aure amma Allah bai wajabtar da san alƙur'ani ba. Ko da baka haddace ba, hadda baiwa ce. A ce ka duba ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. A wancan wa'inda ma aka zauna wanda abin nan ce zama suka yi fa maimakon karatu, maimakon kaza, maimakon kaza, maimakon kaza, ce mu yi Allahu akbar guda kaza su gama, mu yi Allahu akbar subhanallahi guda kaza, shine a wannan gaja ku ƙirga zunubin. Amma wannan ɗora maka aka yi kaga ka sauke, me ya haɗo shi da can? Ina mamakin mutane irin hankalin da Allah ya ba su, kuma suna nan jibge akan wannan hankalin nasu, haka suke kuma ba su da niyyar canzawa. In ma magana ce aka fara ku batta za ta wuce, kwana uku ne an daina yin ta.
To da kanan ce ran ko ba muka ce mu yi tukuna, ran ko muka ce mu ƙirga mu. Sannan kuma ni ɗin nan magana na har da wani na ce min ito da wata magana. Malam Allah isaka da alheri, muna jin daɗin maganganunka, muna kaza, muna kaza, ba abin da za mu ce maka, mu ma dai kamar yadda kake cewa kana buga buga, mu ma muna buga buga, dan Allah wannan wurin ko a ina inda magabata suka faɗi. Ko? Sai ce kai, wannan za a yi da kai. Sai dai ya zauna ya shiru kuma. Ke zo da Allah ɗauko Allah ka karanta masa wurin. Wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bi mufarridin, shi ne nace. Gashi nan a hadari. Duk wanda daren duniya, wunin duniya na yi sallah kwana 5 a rana ɗaya ta ranko, bai daga cikin masu sakaci. Kuma an ce bai halatta mutum ya sakaci a waɗannan rama sallolin. Tuntuni shi aka karantar da mu. Ni ban san yayin da aka fara raba mu da mazaɓar mu ba. Kuma mazaɓar nan tamu ita ce daidai. Ba mu kushe sauran ba. Amma mazhabar kai da ganin ta ba ta matattu ce ba, ta masu rai ce. Masu rai ne ke cikinta. Wancan karabu da gwamnati, duk abin da gwamnati ta ga dama ta ɗaga zai zama shine na ɗaya. In dai gwamnati ta sako abu a gaba, to shi tari in an yi sai an gyara tarin ka, an saita shi, an ce to irin wannan tari yakan sa ciwo ba zai mutum illa ba, irin wannan tari zai janyo saboda kaza, ai kaga da ita shi ya kaza, da ya faro shi da ƙarfi sai ya datse shi, sai wane ne, sai wane ne, a rubuta a shi, kai wani ma zai ce zai kawo masa aya. Saboda ana son ka. Ai ma ga aya, Allah ma ga abin da yake, manzon Allah ma ga abin da yake, duk akan tarin Allah ya bata malak. A'a, ai abin da aka ce zai rage shi ne, zai menene ne, kaga jahilai ko za a yi kaza iko, a'a don Allah ai haƙuri. A tsaya akan ni jahili ne, don jahili jahili ne. Tabbas. Kada ma wai don an ce min jahili wani ji haushi. Kakka ji haushi, na faɗi kafin su bari. Subhanallah. Me kake faɗi ba? Eh, adwa malam fa jahiltan sauƙin suka yi. Ka gane ko suka ce maimakon dace suka ce addini mutum zai yadda ya ga dama. Ka gane ko? Sai mu ce eh to yanzu yadda kake so. Amma addini mai sauƙi ne, to waye shugabanmu? Annabi Muhammadu ko? To yayi nashi. Ba nan za mu samu sauƙin ba? To shin yanzu an tsallake ba wani magana da aka ce addini mai sauƙi ne, ta aka ce addini shi da'a ne. Kada ka tsananta ka wuce kai kadai ka wuce, ka dubi annabi na sallah bayan la'asar, amma matarsa ta ce masa me isa kake sallah yanzu bayan la'asar? Kai ka hana mana sallah. Yace baki dai ban samu yin nafilfiluna na bayan la'asar ba. Saboda haka da yanzu na zo na mai da su. Ta ce to alhamdulillah, mu ma in suka kubuce mana irin haka mu dinga maidawa nan da bai kusata. Shi kaman ku ne in ya zama yana ramawa zai zama wajibi sai mun rama. Saboda kana kaga ana akwai wata a ƙunshi a haka, in kaga za ka iya rama kana iya ramawa, ba sai ka nemi suna ba. To haka cewa da aka ce addini mai sauƙi, kamar sai a ce addini yadda aka ga dama ake. Addini na ganin dama ne. Kana iya ka samu a irin wannan Ramadanan kai kwakwalwarka ta baka, in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ka ce Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu Allahu akbar. To ai rabbanoni masu ba da wahala ba ya ka rage wasu a ciki. In ka ce Allahu akbar raka ɗaya kenan, sami Allahu liman hamidahu shi ma raka ɗaya. Rabbana wa lakal hamdu shi ma raka nawa kenan? Uku. Sujada Allahu akbar. Sai kun taya da girgawa. In an ɗago biyar kenan ko? To ka gani a lokaci raka biyu ma ta wadatar da kai ka gama tarawih. Tunda sallah yadda aka ga dama ake.
Musifar da tafi musifan jahilai suka shigo cikin addini, kuma wanda tunda mutum ya taso da tarbiyya daban da wanda ya tsinci tarbiyya tsakiya. Saboda kan li anna al-wasfa wa wasafa me yake da suna fa wasfu mustahiqqil azabi wa wasfu azabi, ma'ana mustahiqqil azabi. Nayi wannan li anna al-wasfa al-madhkura mutabbaqun, ay watacce ne ala haula al-mukaththibina bis sa'ati. فقال إن الله لعن الكافرين أي الذين صار الكفر دأبهم, wanda kafirci ya zama ɗabi'arsu, wa tariqatahum al-kufru, hanyar su kafirci billahi wa bi rusulihi wa bima ja'u bihi, da abun da suka zo da shi min indillahi. Fa aba'adahum fid dunya, shikenan ko Allah ya nesatar da su daga duniya, a cikin wannan duniyan daga Allah, wal akhirah da lahira, min rahmatihi. Wa kafa bidhalika iqaba. Wa adda lahum sa'ira, Allah ya tanada musu wuta ta sa'ir, ay naran muqadatan tusa'aru fi asmabi ajsamihim, wanda tana daɗa shiga cikin jikunansu. Ni ban san yadda za a kwatanta wannan abu, kila in ba da dutsen guga ba, za a ga ina da maneji zai kai shida ne ko an kasa ɗaya idan ba goge sai ga yayi kaɗan, sai ka ƙara, sai ga ya ƙaru. In ka kai shi shidan nan ƙarshe, wani kaya an ka sama masa tariya zai ya dinga ba ƙonewa zai yi. To kaga ta sa'ara yana zuwa hawan hawa, ta yau ta gobe ta fita, ta jibi ta fita, haka za a ninninka azabar a kansu. Wa yablughu azabu, azaba za ta kai musu ila afidatihim, wuriya sai ta kai har zuciya sai ta goma. Wa yakhluduna fi dhalika al'azab al-shadidi, su dawwama a cikin wannan azaban mai tsanani. Fala yakhrujuna minhu, ba su fita daga gare shi. Wala yufattaru anhum sa'a, azaban nan ba ta yanke musu da awa ɗaya. Wala yajiduna lahum waliyan, ba su samun wani majibinci a gare su. Fa yu'tihim ma talabu, da zai ba su abun da suka nema. Wala nasiran ay yatafau anhum al'azab, wani mai taimako da zai ture musu azaba. Bal in kada takhalla anhum al-aliyu an-nasira an-nasiru, takhalla anhum al-aliyu, maɗaukaki ya rabu da su, mai taimako ya rabu da su, ya ƙyale su, ya cire duk wani taimako da yake musu, yanzu su tafi da kansu. Wa hata bihim azabus sa'ir, azabus sa'ir ta kewaye su. Wa balaga minhum mablagan azima, ainihin lamari ya kai musu makaiwa mai girma. ولهذا قال يوم تقلب وجوههم في النار, a wani rana ne da fiskokinsu za su dinga jujjuyawa a cikin wuta. Fa yazuquna har mai yake da harraha, za su ɗanɗani zafinta, zafi na yi ga ɗanɗana. Wa yashtaddu alaihim amruha, lamarinta zai yi tsanani a kansu. Wa yatahassaruna ala ma aslafu, za su yi baƙin ciki akan abin da suka baro, inda sun sani da ba waccan rayuwar za su yi ba, da ba su bi na tawilolin mutane ba. Yasa na sha ce muku yanzu ka tsaya kai karatu, ka bi abin da ka karanta, in za ka bace ka san da kanka ka bace. Ka ɗauko littafi kowanne min gilafin ila gilafin, amma dai shawara littafin ka dinga neman littattafan mutanen farko. A littattafan nan da zamani ba abin yadda ba ne ba. A littattafan zamani ba sai ka samu littafin ma ya ce maka ba zakka ba. In kana da nairorin ka ka kashe kawai, babu zakka a kan kuku. Naira ba riba iya ce ba. To, ikon Allah, babban magana. Wa yaquluna ya laitana ata'ana Allah, ina ma mun bi Allah, wa ata'ana ar-rasul, fasallamana wa fasallimna min hadha al-azab, fasallamana min hadha al-azab, wastahaqaqna Kal muti'ina, mu ma mu cancanci abin da muka cancanta kamar yadda masu da'a suka cancanci jazilar thawabi. Walakin umniyatu fata waqtuha. Wannan wani buri ne lokacinsa ya riga ya kauce. Falam tufidhum illa hasaratan wa nadaman wa hamman wa gamman wa alaman. Ba su amfanu da komai ba illa baƙin ciki da nadama da ainihin damuwa, baƙin ciki, raɗaɗi, wuya. Wa qalu rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana. Suka tafi su a ce rabbana, mun gane gaskiyar magana, inna atana sadatana, mu fa mun yi biyayya ga shugabanninmu ne, suka jefa mu inda suka jefa mu, suka raba mu da kai, wa kubara ana da manyan mu. Yau min barai har min barai sun waye gari an mayar da su da abin da aka mayar da su. Wa qalladnahum ala dalalihim fa adalluna sabila, suka batar da mu hanya. Ka qaulihi ta'ala wa yawma ya'abdu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitana ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Wa yawma ya'abdu adh-dhalimu, ka tuna masu ranar da azzalumi zai ciji hannunsa. Ana cizon yatsa mu muke cewa da Hausa, amma sukan ce ya ciji hannu, abun ya kai hannu aka ciza. Yana ce ya laitana, ya laitani, kai cona, ina ma ittakastu sabila ma'a rasuli, na bi hanyar annabi, na bi hanyar musulunci tare da annabi Muhammadu, ta ƙarƙashinsa ba ta ƙarƙashin yadda nake so ba. Ya wailata laitani, kai cona, ina ma lam attakhidh fulanan khalila. Kana zaune za ka ji mutum yana kana karatun ka, kana sanin kaza, kana sanin kaza. Ke wannan littattafan da ake karantawa duk shirme ne, duk tatsuniyoyi ne, bola ce, azabtar da kanka kake karatu. Kan taba samun tafi malam wannan timati ba ce ko wanda littafi sai an karanta shi in ba mahaukata ba. Sai ka ji mutum ya ce ai kuwa ba. Wannan yana daga cikin sirrin da ya sa iyayenku ba su yadda ku zo binni. In kuma ɗan binnin ne iyayensa ba su son su je wajen wani karatu wanda ba su san shi. Su ce a'a, malaman nan suna suka tara za su fatar da kai. Menene ce to ai muna son mu san fikihu ne, mu san yadda za mu bauta wa Allah. Bauta wa Allah kana nufin Qur'ani bai magana yadda za a yi alwala ba? Aya ɗaya ce, ai abu ne ɗaya, abu huɗu ne alwala. Alaji, ka wanke fiskarka, ka wanke hannuwa, ka shafa kai, ka wanke ƙafafu. Shi kenan fa. Amma sai ka ji wani yayi littafin alwala juz'i 100. Ka ji mahaukaci. Iri-iri fa ka za ka ji. To wannan me yake faɗi a ciki? I fashe da dariya. Sai malamai ke bautar da ku. To ina magana in dai kai malamin ne ka karantar da Imam Ahmad min al-mahdi ila al-lahadi. Sai Allah ke fassara mana shi ma mu a fili yanzu ba sanar da ya fassara mana za ga ran nan ma fara tafsirin mu na haya ko wani wanda ya zo ko wata ce. Har tafsirin ba an zo da ɗan jinjiri ba. Ka gani ai kaga wannan ina mahadi ya zo duk wanda kenan ya yi masa du'a'i a zuciyarsa. Ya ji kuma daɗin an samu ƙaruwa, wannan ma namu ne, wannan ma tamu ce. Sai Allah yadda aka yi Allah ta'ala abin da ana uwarta na fata to yadda na kai ta yanzu Allah ya sa jikokinta su kai ta yi mata sallah. Da aka haife ta ma sai da aka je aka kai ta mimbari aka roƙa mata Allah, to ga ta nan yanzu ta mutu, to a kai ta nan wurin ai ban kwana da ita. Ai a kai ta nan wurin abba, don wasu da dama daga asibiti suke turo da ɗan, sai dai abun ya yi kama da wahala. Wani sai bayan kwanuka saboda an yi nisa da juna. An yi da kwana tashi wata ran dai za ka ga ta kawo ziyara ita wannan aka haife ta. To ya za ka yi da wacce aka haifa kuma aji? Akwai sau biyu ne ko sau ɗaya? Na dai na so akwai tabbas akwai ɗan aji Ina ga namiji ne ko mace, kwanakin can dai na ga an zo min da umma yayanta wa imma ƙaninta wa imma shi ɗin aka haifa. Ya zo ya same ni na ga yanzu kai ne wanda aka haifa a aji? Ce to kaga in wani na tinƙaho da makarantar nan, ai kaga wannan zai tinƙaho da makarantar nan. Wasu yaran wata makaranta ne dama aka ce musu a biya baka zo da kaza ba, zo tafi gida. Shi ce eh za ni gida, amma dai ba ku kyauta ba. Dan zuwa gida zan tafi gida tunda ka ce tafi gida, amma wallahi ni ban koro ba. Wanda ya sai kore ni a nan makarantar da jini na a cikinta. Saboda kana amma yau tunda dai a daɗaɗa ma kai bako ne, kai malam ne, kai bako ne, yi kenan je ka. Na tafi gida sai an jima. Sun fi ƙarfi to yanzu wannan ka zo ka kore shi. Ko abun tsiyayi sai dai a nemi igiya a ɗaure shi kawai. A ɗaure min shi wajen inda nake alwalan nan kullum na je alwala idan na yi kwana 7 na alwalan na watsa masa baki. Ya ce ya tuba sauro ya cije shi wannan nan ne kurkuku. To ta ina ba ni ban ya kore shi aji aka yi shi. To saboda kana ƙirinsu suna nan barkatai. To kaga mutum ya kama masallaci shine sabili. Duk wanda zai raba ka da masallaci yanzu za ka yanzu kuma da za ka yara da dama sai yanzu kuka tashi. Eh, yanzu muka tashi, yanzu Allah ya kaddara muka tashi, muna gama mu ba mu so a daga ba, mun so an shigar da ɗaya aya. Dan muna son mu daɗaɗa wa malam karatun sa na jiya ne yake so sai ya yi shi. An kuma kun yadda to in yi tazarci. Amma sun tawili a bari ba dole ba ne ba, roƙo na yi in ba ba ne ba shi kenan. Ya laita ne, ya laita ne lam attakhidh fulanan khalila. Kuma da ƙarƙashin wannan, tunda maganan a dunkule take, kai ɗalibi ne a masallaci, ɗan masallaci ma'ana in an ce ɗalibi ba wai sai baƙo ba, da ƴan ganguwan, da ƴan layi, da ƴan gari, kai ɗalibi ne ta ɗabi, to ina baka umarni bayan nasiha ka kai aboki da wani mutum. A cikin ƴan masallacin nan za ka samu wanda za ku yi abotaka da su. In nacin karatu kake yi za ka samu kamanka. In menene kake sha'awa za ka samu kamanka. In boko kake tinƙaho da shi ma za ka samu ɗan masallacin nan ɗan boko ne ya je inda ba ka tsammani a boko. Duk inda za a in aka shiga gidan boko an ga fito sai ka tara shi ya zo tun ɗazu ya fita ya wuce. Suna na cikin masallacin. Wasu ne suke ganin kamar menene masallacin ba boko ba waje ce ga inda dai baka boko ne babu amma akwai yan boko ciki. Tsofaffi tsofaffi da sababbi sababbi da sababbi duk suna nan kuma jibge a masallacin nan. Duk wata tsayuwa da ka sani da su ake tsayuwa. Wanda ta ɗauro baya nan ake sallah na yana ce yana kuka. Yana ya laita hu bil baiti. To tunda zuciyar tana nan tare muke yi. Tare muke yi. Almar'u ma man ahabba. To saboda haka nan wanda kuma ina nan daga wani gari ne kiri-kiri an yi hoto tafi gida ka je ba iyayen ka su gangajewa a ni ba za ni ba. Mamarsa ta ce zo ka tafi maza maza ka tafi ba kuɗin mota. Ibrahim fashe da kuka. Ji shi ba zai je ba. Nan take aka sai da sani aka ce to ga sani aka je ka sai littattafai. Da duk magana muke ce a ce baka an ga wani mutum ya sai da saniyarsa wannan ba su ma shiga hannunsa ba shanu sai da saniyar aka ce ka je ka ci gaba da karatu. Duk littafin da babu karatu na ce ka yi musu a hankali shanun za su ƙare. An ka fara sai littafi ka bari ka daɗa ɗan girma kana daɗa ɗan girma kana daɗa sai littattafan har to ina ka zube ma za ka zube littattafan da muke nema a nan. Ka san don dole sai dai kama maka ɗaki. Daga nan za su fara kuka. In ma aure aka yi maka haɗa kila ku fara faɗa da ita balle a ce tana son karatu kana son karatu ka nemi littafi ka rasa sai ka je cikin kayan kolinta nan ma wani rikicin a bi a hankali dai kai dai ta roƙa musu Allah muna taya maka muna roƙon Allah Allah ta'ala ya daɗa tabbatar da su Allah ya ƙara musu son addini kai kuma muna maka nasiha kakka yadda kai aboki kada kai wani abokin da zai zo ya raba ka da irin wannan tunanin. Kai duk wanda zai ja ka zo mu je wuri kaza a ja ka na nesa a halaka ka.
A'a, wuri kaza ana karatu da kaje, na san da shi, ba can baba na kawo ni ba, nan ya kawo ni. In ka ga na je zan je wurin ɗin in je karatu, bari in je in samu malam. Akwai sigar da zaka zo ka fara zuwa, sannan ka zo ka tambaye ni. A'a, ta wannan na haɗa faɗa. Tunda ina zuwa kana ce na ce mala ya ce daina zuwa, an koma wuri kaza. To ka ko ka sake haɗa faɗa. Kafin ka je ne zaka zo ka tambaye. In akwai abun arziki a wurin zan gaya maka. In ko mutane ne masu so su ɗora ka a duniya, su raba ka da addini, zan gaya maka gurgudu insha Allah. Amana ce wannan a kaina. Dole in faɗa maka. Laqad adallani. Gashi ni wane ya batar da ni. A an zikiri ba da izja'ani. Al-aya. Aya ta ƙarshe, walamma alimu annahum hum kubara'uhum. Lokacin da suka fahimci su ɗincan wa'yancan ɗincan su da shugabanninsu, mustahiquna lil iqabi, sun masu cancanta azab, aradu an yashtafu, suna son su huce, su huce mimman adalluhu. Wa qalu rabbana atihim du'fayn min al azab. Tunda su sun ga azaba, sun san azaba, to Allah nan ka ta biyu. Wa la'anhum la'anan kabiran. Fa yaqulu Allah likulli da'if. Allah na cewa kowanne na da linki. Tunda yanzu an gaya maka ka zaɓi wancan da kanka, zaɓi kai. Yau da dole aka yi maka, to ba za a kama ka da shi ba. Amma har ka zaɓa ka bi shi, to tare kuke, duk abin da za a yi wa malamin ka za a yi maka wannan abin ne. Azab fa kullum ishtaraktum, duk kun yi musharaka fil kufri wal ma'asi. Wa tashtarikuna fil azabi fil iqabi. Wa in tafawata azabu ba'dukum ba'd. Ko dai sashin azabu ba'dikum tafawata ala ba'd bi hasabi tafawutil jurmi, daidai da girman laifukan ku. Sannan za a ɗan haƙura ko a lallaba. Amma kan ba da ku za ku iya biya nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.